بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 91، الحديث 91، حديثي na 91. قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: الجنة تحت أقدام الأمهات. Aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan iyaye mata. Iyaye mata dai da ake wulaƙantawa, ake rainawa, ake mai da su ba kowan komai ba, to aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafafuwansu. So da yawa za ka ga ‘ya'yaye sun fi jin tsoro da mutuntawa da girmamawa ga iyayensu maza. Suna da raini so da yawa a ɓangaren iyaye mata. To aljannar da kake so Allah ya baka ƙarƙashin ƙafar tsohuwarka take. Na haka sai ka san irin riƙon da za ka yi ma tsohuwarka, ka san wace irin kulawa za ka bata. Rawahul Imamu Ahmad. Wanda ya ma iyaye mata biyayya ya shiga aljanna. In sun ɗaga ƙafarsu, aljanna kana ƙarƙashin ƙafarsu, shikenan ka shige. In suka take, shikenan, a san da ka take haƙƙinsu, to za su take takawa, kuma ba mai iya ɗaga wannan ƙafar in ba su ba. Rawahul Imamu Ahmad. Alhadithu thani wa tis'un, hadisi na 92. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin ‘ya'yayanku. Me ake nufi? Kada ka fifita ‘ya'yan wannan ɗaki akan ‘ya'yan wancan ɗaki, ya kai mahaifi. Abinda ka yi nan ka yi can, amma ba laifi don ka sanya gasa. Wanda ya riga haddace Ƙur'ani, sauke Ƙur'ani, haɗa hizib kaza, yawwa, duk wanda ya riga shirin makaranta, duk wanda ya dawo min da karatun da aka yi musu yau a makaranta, na ji shi lafiya lau normal, zan ba shi abu kaza. Wanda ya yi ɗin nan yadda ka ce ka ba shi, ka fifita shi akan wanda ya ƙi yin abin da kake so. Don tashji'i, ma'ana ƙarfafa juna da ƙarfafa gwiwa da yi musu allura, wannan ba laifi. الحديث 93، حديث na 93. قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إن من حق الولد على والده، حقيقة yana daga haƙƙin ɗa akan mahaifinsa. Yanzu kuma nan muna jin haƙƙin ɗa ne, ba haƙƙin mahaifi ba. An yu'allimahu likitabata, ya koyar da shi rubutu, ma'ana ya miƙa shi makaranta kenan fa. Wa an yuhsina, wa an yuhassina ismahu, ko wa an yuhsina ismahu, ya kyautata masa sunansa, a ji suna rangaɗe da irin na addini na magabata. Wa an yuzawwijahu, ya aurar da shi, idza balagha, idan ya isa. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawace shi. Abun nufi shine haƙƙin ɗa da yake wuyan mahaifinsa shine ya tura shi zuwa ga masu koyar da shi addinin Allah, ya iya karatu, ya iya rubutu. Sannan in an haifa masa abin haihuwa, ya rangada masa suna mai ban sha'awa. Sannan ya zaɓa masa mata ta kirki, gidan kirki a lokacin da ya isa, don kada ya faɗa ma alfasha da abin da bai dace ba. الحديث 94، حديث na 94. قال صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ithnani, mutum biyu, la yanzuru Allahu ilaihima yawmal qiyama, Allah ba zai dube su, Allah ba zai musu kallon rahama ba a ranar tashin alkiyama, domin Allah yana kallon kowa. Har Iblis Allah na kallon shi. La yanzuru Allahu ilaihima yawmal qiyamati, Allah ba zai musu kallon rahama ba a ranar alkiyama. Qati'ur rahim, mai yanke zumunci, ba ni ba kai, kai ne matsiyaci, dama ko ka zo wajena ai karuwa kake da ni, me nake nema wurinku, ka je kai harkar ka ne tawa, haka suke cewa ko. Wa jaru su'i, da mugun makoci. Rawahu Dailami, Dailami ya rawace shi. Wannan hadisi yana nuna mana girman zumunta a wurin Allah. Sunan zumunci ma kan shi daga sunan Allah, Allah ya fidda sunan. Subhanallah. Na kau da ido na kan hadithin. Wannan hadithi yana nuna mana ainihin girman zumunta a wurin Allah. Sunanta ya tsaga shi ne daga sunansa.
Wanda ya sadar da ita, to Allah ya sada masa da rahama shi a cikin duniya da lahira. Wanda ya yanke zumunci ya taɓe a duniyar shi da lahirar shi. Haka ne? Ƙarin bayani game da hadithi na 94, shine mutumin da ya rabu da danginsa saboda fusata ko kuma ragwanci da kasalanci, ya yanke ba shi ba su gabaki ɗaya, kamar ma bai san da garinsu ba ko da mazauninsu ba, bai san zamansu ba, sai makocin da yake cutar da makotansa. Wa'annan su ne mutane guda biyu da manzan Allah ya ce Allah ba zai musu kallon rama ba a ranar tashin alkiyama. To, sai mu ɗora kan hadithi na 95. Alhadithul khamis wa tis'un, hadithi na 95, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innar rahima, haƙiƙa zumunta, shajinatun minar Rahman, wani yanki ne daga ar-rahman. Ai sun mai kama, duk da mu ba larabawa ba ne. Ar-rahim, ar-rahman, ar-rahim, ar-rahman. An fidda ar-rahim ne daga ar-rahman. Daga sunan Allah ar-rahman aka tsago sunan ar-rahim, sunan zumunci, yanda Allah yake santa sai ya mata suna daga jikin sunan shi. Faqala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce man wasalaki, duk wanda ya sadar da ke ya ke zumunci, wasaltuhu, zan sada masa da rahmata, wa man qata'aki, wanda ya yanke ki, qata'atuhu, zan yanke masa alkhairi na. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawace shi. Bayanin shi ya gabata, an shigar da sharhi ne cikin sharhi, mai karatu zai fahimci wannan. Alhadithu sadisu wa tis'un, hadisi na 96, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yakhluwanna ahadukum bimra'atin, kada ɗayan ku ya keɓe da wata mace. Akan ce khalwa, ma'ana ka shige wurin da ba mai ganin ka ko, shine khalwa. La yakhluwanna ahadukum bimra'atin, kada ɗayan ku ya keɓe da wata mace, illa ma'a zi mahramin, sai tare da ma'abocin haramci, samu maharaminta. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Dalili shine Iblis shine yake zamowa na ukun su a sanda suka keɓe, kuma Iblis ya zo cikin jama'a ba zai taɓa umarta su da abun alkhairi ba fa, sai dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi. Allah ya kare mu. Al-hadithu sabi'u wa tis'un, hadithi na 97, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la an yut'ana fi ra'si ahadikum, wallahi ayi suka a cikin kan ɗayanku, bi mikhyatin min hadidin, da basulla ta ƙarfe, khairul, irin barmemiyan nan, khairul lahu, shi ya fi alkhairi gare shi, min an yamassa imra'atan, fiye da ya shafi wata mace, la tahillu lahu, wadda bata halatta a gare shi ba. Yawwa, zunubin da ke jiran shi, azabar da ke jiran shi ta taɓa macen da ba halalinsa ba, ya fi sauƙi a samu barmemiyar basilla irin burɗumemiyar nan a danna ta daga kunnen dama zuwa kunnen hagu, ko daga na hagu zuwa na dama, wal yazu billah. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna mana lallai azabar taɓa matar da ba halalin mutum ba, to gaskiyar zance babban abu ne, babban zunubi ne a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Mutum ba zai iya da wannan azabar ba, ta fi ƙarfinsa. Allah ka kauda idonmu, ka kauda gabanmu ga abin da bai halatta gare mu ba saboda arzikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. الحديث الثامن والتسعون، حديث 98، قال صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhluwanna rajulun bimra'atin, wani mutum bai keɓe da wata mace ba, illa kana thalithahuma shaytanu, face shaiɗan ya zamo na ukunsu. Ai kaji, duk inda aka ce ga namiji ga mace sun yi can gefe sun ja tunga, to shaiɗan na nan yana ruwaita abubba marasa kyau a zukatan junansu. To in abu ya nisa ba a samu isma ta Allah ba, to sai ka ga abin da ba a so sai ya auku, wal iyazu billah. Allah ya kare mu. Don haka nesa nesa da juna ya wajaba gare su.
Sanda lalura ta zama dole sai an haɗin ga mace ga namiji, to lallai nesa nesa da juna ya zama wajibi a kansu. Sai dai zama na dole na lalura kamar zaman mota ko wani abu mai kama da wannan. Inda ma suka waye ai ba a haɗa namiji da mace yanzu. Sai ɗin mata daban na maza daban. Ko kuma inda ya zama a cakuɗe ne, sai a samu wani yaro ko wata ɗan matashiya ƙaramar yarinya ta raba tsakanin namiji da mace, haka ake. Allah ya kiyaye. Alhadith التاسع والتسعون, hadisi na 99. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah, an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah, ka mutu alhali harshenka yana ɗanye ga ambaton Allah. Zikiri baya yankewa, harshenka bai bushe ba, shataf yake, motsi kaɗan Allah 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 Allah. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ne ya rawace shi. Lallai muna fahimtar cewa dai har yanzu sakamakon yadda magana zikiri ke yawan faɗuwa cikin karance-karance, lallai azkar zikirora hanya ce ta tsirar bawa da sauri da sauri. Kuma yawaitar zikirora abu ne da ake nema, abun so ne, hanya ce ta tsira ta samun nasara gabawa. Alhadithu mi'atu, hadithi na 100. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, la yaqbalu min al'amali, baya karɓar wani aiki, illa ma kana lahu khalisan, sai abin da ya zamo tsarkakakke gare shi, ma'ana shi kadai aka nufa da shi, wa butughiya bihi wajhuhu, aka nemi yardarsa da shi. Neman yarda Allah kawai ake, ba neman shahara ba, ba dan a gani ba, ba dan a faɗi ba, ba dan a isar a gaba ba, wane na yi, wane ya yi abu kaza, wane ya ce kaza. A Allah ya kalla ya yi wannan abun ko ya faɗi wannan zance, to Allah zai karɓa masa. Amma in ya zama na akasin haka fa fala, Allah ba zai amsa ba. Rawahun Nasa'i, Nasa'i ya rawaice shi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.